Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran
Dare sai ya ba ruwa.
Da'irai masu bege Bashir na ɗan da goge
Salatu mara iyaka Allah kai da shi. Salatu mara iyaka Allah kai da shi. Da ɗahe wanda ka kira shi kuka yi gadi da shi.
Suke shirya.
Domin salatin ka ƙara kusanta mu da shi. Ka ƙara buɗin ƙwaƙwalwa Kano gari da masoya nai wakewa.
Kuma ni Bashir ɗan da kuke jagoranta shirin lokaci irin wannan dai, wato kowace juma'a insha Allahu. Kuma gani akan shirin insha Allah tare da taimakawar Malam Hassan Mai Yabo unguwa uku. Malam Hassan Mai Yabo ne maka barka da shigowa wannan shiri. Ban sani ba ko ni zaka yi barka shigowa tunda ka riga na shigowa. Sannan ne wa Malam Adam Ambassador wanda yake tallafa wajen yaɗa shirye-shiryen namu da duk wasu abubuwa. Ne masa barka da an sa masa shi yana kan Gaskiya ne.
shigowa. Masa kenan tunda aikinsa. Adam Ambassador kama aikinsa, bari amsa masa.
To ka ansa masa.
To amma alaikum assalam. Amma Adam Ambassador.
To yau dai muna 27 ne ga watan Rabi'a Awwal, wato hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta shekara 1442, wanda daidai da 13 ga watan wato Nuwamba kenan ko watan 11, wanda shekara ta 2020 miladiya. Kuma za mu tsura akan yadda muka kamar yadda muka saba insha Allah. Bari mu fara da tsaraba, wanda al'ada shirin ne sai mun sa tsaraba. Akwai malam ya ce duk sati ta maulidi ake sasawa. To wannan ma waƙa ce ta maulidi daga Nazir Annur yan kaba ko? To bari mu ji ita wannan tsaraba daga Malam Buhari ya samu da sai mu sake dawo cikin shirin insha Allah kai tsaye. Cikin shirin Kano garin masoya, kuma bakin mutane sun zo sun zauna a kujerar ɗakin yaɗa shirye na wannan gida mai albarka, kuma za mu tattauna su tsawon sa'a guda kamar da muka saba. Akwai bakon mu ta farko daga cikin su guda biyun, wato akwai Firdausa Awal ne ko? Awal Abubakar. To Sharifa. Sharifa, muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ina fatan dai wato asirin da aka bamu da kuma shirin da aka yi wannan gida na watan Maulidi da an tato mana abin da mu yi amfani da su a cikin wannan shiri mai albarka. To muna godiya ƙwarai da gaske. Bare bako ta mu ta bi ko ce Ummi mai fulawar masoya annabi. Malama Ummi, ina miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mai fulawar masoya annabi. Za mu yi wannan magana tukunna a natsi mun nutsa cikin shirin sosai. To amma bari mu fara da ita malama Firdausa Awwal Abubakar, wato Sharifa. Malama Firdausa, a karo na biyu da muke barka da zuwa.
To ni ma barka ka dai na.
To insha Allah zan so ki ba da tarihin rayuwa a taƙaice, kuma sai kin buɗe baki saboda ya zama cewa masu wanda saurare ke su sai su ji, duk da za a ji ki amma dai a ji ki nan gardo har ungoku, dan na tabbatar yanzu sun sa rediyo a gaba.
Na'am.
Saboda haka tarihin rayuwa a cikin minti ko rabin minti, bari baki dama.
To suna na Firdausa Amina Abubakar.
Na'am.
An haife ni ne a unguwar Gwale na local government. Na yi makarantar Islamiyya. Na yi primary, na yi secondary a Adamu na Ma'aji Islamic Senior Secondary School. Na yi makarantar allo, to na yi Islamiyya. Na yi sauka a makarantar allo, na yi alƙur'ani, na yi sauka ta da warshu.
Masha Allah.
Sau uku.
Alhamdulillah.
Sannan kuma na yi sau biyu a Islamiyya.
Masha Allah.
Wannan shi.
Kuce da wata gangaren muke da wata gangaren muke tattaunawa kuma ga ta sha'ira. Ko da haka muke so ko da shi sha'ira mu su gane cewa ilimi shine gaba. A nemi ilimin addini da sanin Allah da sanin manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam da a faɗa. To malama, gashi kuma a cikin da'ira ta mawaƙa jama'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kina taka rawa ita ma a ciki. To sai na aka shigo wannan shafin aka faɗo.
Alhamdulillah, ni dai gaskiya na samu soyayyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama tun daga mahaifiyata, don tun kafin in san ko mecece ni take zaune da ni ta dinga gaya min irin matsayin manzon Allah da dai soyayyar Annabi. A haka dai har muka tashi da soyayyar Annabi sosai a zukatanmu.
To alhamdulillah, kuma sai daga nan sai aka fara tunanin rubutun baituka.
Na'am.
To wace waƙa ce a farko farko sai kika rubuta, ko kuma a'a kina da wani shehi wanda ke rubuta miki ke kuma ki dora?
A to gaskiya dai kasidar da na fara da dai lokacin da muka fara kasidu tun ana ba mu a makarantar Islamiyya.
Na'am.
To dai a haka muna yi. To.
To har sai dai Allah ya sa na fara rubuta Tajul Izzi.
Oh.
Kasida ta yabon manzon Allah ce.
Tajul Izzi.
Eh.
Ita ce rubutun ki na farko?
Eh, ita na fara rubutawa.
To alhamdulillah, wannan Tajul Izzi za ta kai shekara nawa kenan da yi ko?
Tajul Izzi gaskiya za ta kai shekara 5.
Da yinta?
Eh.
Alhamdulillah. Shekara 5. So ita ce kuma waƙa ta farko?
Eh, ita ce kasida.
To bayan ita an samu waƙoƙi kamar wanne da wanne ko bayan ita?
Gaskiya an samu kasidu da dama.
Na'am.
Dan akalla yanzu ina gana buga wajen guda 14 dai.
Bugaggu yanzu kenan.
Na'am.
Banda waɗanda ko ba a sana nan ba buga ba. Wataƙila ma sun fi sha ɗin su ma.
Gaskiya alhamdulillah.
To alhamdulillah, wani gudunmawa ake samu a cikin harkokin musamman daga sha'irai 'yan uwa maza ko mata?
Gaskiya ina samun gudunmawa sosai a ɓangare da dama a cikin lamarin annabi. Kullum ana ta samun gudunmawa sosai, muna ta ganin karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, bana maulidi, watan maulidi muke ciki. Wata yayi nisa gashi, amma mu yanzu ya fara mana mu, dan mun sanar da wata 3 gaba kida cikin maulidi ake. A cikin maulidin da shi zuwa, wannan maulidi ne zaki kawo shi wannan zuwan ki ya burge ki ya ko ya kawatar da ke a cikin maulidin da aka yi a jihar Kano ko wajen Kano?
Gaskiya akwai maulidai da dama wanda in naji ina nishaɗantuwa sosai. Na faɗar annabi ana casa zukata sosai, alhamdulillah.
Wanda kika je a bana, kika ya kawatar da ke fiye da kowanne?
Eh. Na'am. Wanda ya kawatar da ni sosai. Gaskiya akwai wani maulidin mu na nan Wudadu. Wudadu Nabi ta can zangon Ta can ya kayatar.
Masha Allah. Na babban makaranta ce.
Eh, na'am.
Kuma mun san zawiya ƙwarai da gaske.
Haka.
Wani maulidi kada shi kuma son kai kai ke ce na faɗi tamu ta ya fi kawatar da ni. Alhalin akwai maulidai da yawa.
Akwai da yawa.
To a ita wannan waƙa ta Tajul Izzi da ta kai shekara 5 da bugawa.
Eh.
Sai kai barin baki dama ki dan rera mun baiti ɗaya a ji muryar daga gare ki, in kuma wajen Malam Buhari shi kuma su kuma ita ɗan baitukan masu sauraron masu saurara sai mu saka dawa cikin shirin insha Allah.
Tam. Salamun ala Tajul Izzi dan soyayya. Salamun ala kayyar lakalke annabina. Aya kalikina.
Wannan bai suka kamar kadan tsayar. Don banda Malam Hassan mai biya zangunan ya namu lokaci. Da sai bai wata kila ta kare saboda yadda baitukan suke zuwa. Malama Firdausi, wannan ita waƙa ta farko.
A'a.
Da gaskiya za mu ce to lokaci yayi, zamani yanzu matasa da mata sun ƙwace harkokin nan ta mazau. Ai muka waƙa mu ta farko Malam Hassan mu sai gaji ana ɗanka maka ana ɗan rawa rawar murya saboda yanayin farko ne. Amma ita wannan tarkaka ce ta shekara 20 ko ta kai irin na shekarun mu akan sabgojin. Muna fatan Allah ya dafa ya ƙara buɗi. Ita wannan kasida kamar da aka ce ta shekara za ta kai shekara 5. Za mu yi kiranta bakan da mai waƙo a cikin waƙoƙin ki?
Eh.
Eh, yanzu aka ce magana ke ake aka ce waƙa ki bakan da mai ita ki bayar.
Na'am.
To sai da mun zo ɓangaren da aka ce wato laƙabi na mun ce Sharifa. Lalle ko Sharifa nan sai masu sauraron sun buƙaci su ji an ce Firdausa Awal Abubakar, amma akwai laƙabi da Sharifa.
Ni Firdausa Aminu Abubakar.
Aminu Abubakar ne ko?
Eh, na'am.
To na samu kuskure na rubutu. Aminu Abubakar. To Firdausi Sharifa nan ta ina laƙabin ya samu?
Gaskiya ta gurin mahaifiyata ne.
To ai ba ya da shi bayani da ake masa da masu sauraro su iya ganewa.
Na'am. Alhamdulillah.
Na'am.
Mun samo dai wannan ne ta ɓangaren mahaifiyata.
Na'am.
Tunda daman ita ce Ahlul Bait.
Masha Allah, dama ne nake so bakin zaren nake son kama
kenan. Na'am, ita ce Ahlul Bait.
Gaskiya ne, sadaka ku ne Ahlul Bait har da ke a ciki.
Allah ya kara
suka faɗi wannan magana sai ai kaza da kaza, to ai wai ta ɓangaren maza aka fi samun sharaftaka haka ba haka ita kanta na faɗi mata tana aka kwaso abubuwan da sadakan gaba ki da. Muna fatan Allah ya ƙara albarka.
Amin.
To kafin sake dawowa gare ki barin taso ita yawwa taki, wato malama Ummi mai fulawar masoya annabi. Malama Ummi, kashi na biyu kima annabi ki barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To dan kada ki ce ko na ba na san dai ba ki ce ba ma ba da dama kamar da ba yau ki dama ki ma ki ba da tarihin rayuwa a cikin minti 1 ko rabin minti.
To ni dai sunana Amina Awwal Yusuf, amma mutane da yawa suna ce min Ummi mai fulawar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina zaune a gurin dutse, na yi makarantu iri-iri daban-daban, na yi sauka Alƙur'ani mai girma, na yi ta dala'ilu, muna nan dai muna ɗorawa akan karatukanmu.
Har yanzu zuwa yanzu.
Gaskiya.
To alhamdulillah, to mun ji ɓangaren karatu, sai mu dawo kuma ɓangaren yadda aka shiga samu kanki a cikin da'irar masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mawaƙa masu yi manzo Allah hidima cikin waƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya dai mun samu soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga cikin gidajen iyayenmu.
Alhamdulillah.
Dan gaskiya abin da ka gani a gidanku shi kake yi, shi kake dora. To gaskiya iyayen mu hadimai ne na gaske wajen yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama hidima. Muna alfahari da su akan tarbiyyar da suka dora mu sosai.
Masha Allah.
To tun daga dai makarantar Islamiyya muka fara kasidu.
Na'am.
To har yanzu kuma Allah ya kawo matsayin da ba mu zata buga mu a cikin masoya annabi, kuma a cikin masoya annabin ma a cikin sha'iran gidansa. To muna alfahari da wannan. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin. To akwai waƙoƙi da dama na sani, kamar da yau wace muka ji waƙoƙinta yanzu, akwai waƙa ta wato guda biyu da take gaban mu yanzu. Akwai Barka da Zuwa, akwai Ma'asuma. Amma masu sauraron mu sun san in aka ce ga wata waƙa na ga ta ɗan danganci ko ta danganci gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na fi ba da ƙarfi a nan wajen. Saka ne da Ma'asuma zan fara magana. Ita wannan waƙa da suka ba ta suna Ma'asuma, wa aka yi wa komai abin da yake cikin abin da yake zubin cikin kayan cikin waƙar?
So gaskiya ta Ma'asuma damun kowa ma ya ji sunan ya san aina kasidar ta dosa. Sai ya da faɗi ma muka yi wa ita saboda soyayyar da muke yi mata.
Masha Allah. To akalla kasara ita ma wannan ita waƙar masu tana cikin jerin waƙoƙin ki ta nawa kenan? Lamba nawa zan bata, lamba zan ɗauko mata?
To ai mu ka san yara ne, yanzu muka fara abu.
To haka ne abin da aka fara.
Gaskiya dai ka yanzu dai muka fara dai, muna dan dai muna dan bibi dai haka haka dai.
To haka ne dai, na an cewa an kawo garar hatsin gara a buta, aka ce farawa muka yi. To haka farawa aka, amma cika za a yi. Mu je zuwa ne tana jerin lamba nawa?
To.
Za ta kai lamba nawa a cikin?
Ko ta ɗaya ce?
To ita kika fara kenan.
Kamar da ina tunanin
To yau kun yi anko kenan da ke da Sharifa. Kusan ita ce ta farko ita waƙar da aka fara, sai aka fara da na faɗi mata Zahra'u. Na mata sukan ce wai faɗi mata su ce.
Anya ko da akwai wannan magana da mu mu saki, to mu ko ina muka dankara kenan.
To ai mu dama mu muka kwashe komai.
Wannan tunanin ku ne.
Mu muka kwashe komai.
To amma dai alhamdulillah, Fadima ta Zahra'u, duk wanda yace babu ba shi da Fadima to fa ya rasa.
Gaskiya.
Za shi sa ba wani sashi da aka ce kai ɓangare kaza kace ɓangare kaza kace, in ba Fadima a ciki to ka tafi yawanka. Kai baka ma addinin baka ma kai mai addini ba. Saka muna ganin Fadima ta mu ce mu maza, kuma ku ga ta ku ce mu tafi a haka. To muna ganin akwai baki dama ke maka ba waki ke jamun baitin ma'asuma in ji, sai in ba Malam Buhari dama ya sako mana baituka, sai mu dan saurara, sai mu da mu dora.
Da farko sunan Rabbana na sanya fari, shi ke yin sanyi damuna yayi satsari. Ka dafa mun zanyo yabo gurin makutari, ka tsarkake harshe na na yo yaban manzona.
Da farko sunan Rabbana na sanya fari, shike yin sanyi damuna yayi su hatsari. Ka dafa min zanyo yabo gurin mukutari, ka tsarkake harshe na na yo yabon manzuna. Ya Allah karo dubin sana tai masu nauyi, ganin ka zuba gunsa shugaban mu masoyi. A kullum muna ɗauyin yabansa aikin da zan yi, ciki na salatin sa da zuri'ar manzuna.
Kafin na fara yaban shugaba Rasula biso, sai na gaida batulu diyar sana barso. Salamun alaiki Fatima, bari ke na so, ki yarje mun ke ne na zo gaban ki na zauna. Ya Allah sanyo duk sahaba har shirfa'u, ka sa ƴaƴayen shugaba da duk auliya'u. Ya Allah sanyo duk masu sansa shafi'u, sirri manzo na shugaban mu da hanabina. Ya Al-Mustapha ka yarda mu mu dinga ganin ka, ko ranar kiyama ce da mu mu zauna gunka. In an zo hisabi ya Rasulu ke ce mu duka, kai ne mai ceto na bayi ya annabina. San batuli ya zarce duka san komai, ki tausaya mai tausayi akan komai. Yaban kishi ne nake ta yi na maimai, ki ce kina suna san ku ne cikar komai. A fagen yaban kisa da ni, idan na yaban ki ce kin karɓa, lamanin yaban ki ce kin bani.
To, haka abin yake? So, alhamdulillah, na mun saurari waƙar kuma hakika na ga Adam masa na ga hatta Buhari ne ma ke taka a wajen, saboda haka kaga yabo yayi kenan. Alhamdulillah, wannan malama sai da Ummiyo wani kari ne kika amfani da shi wanda ya kuma ya ɗau hankali ƙwarai da gaske gaske. Me ya baki sha'awa kika amfani da wannan kari wajen yi wa manzo Allah wannan da faɗi mata wannan hidima?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya dai to waƙar ni dai tun farkon ta naji ina son ta da wani mawaƙi yayi. Akan dai abin da yake so yayi. Ni kuma na ga gaskiya.
Ya kuma Sai ga fa abin so da babu faɗo a ciki.
Sai na hango cikin gidan kawai dai sai Gaskiya.
A sai kika dora ta. To alhamdulillah, zan amfani da wannan dama, wato Allah ya nufa ya sani, wato shi wannan mawaƙi da yake wannan waƙa mun san a Kano dai kam babu mu ɗauke mai akwai makiyin manzo Allah ba, in ya zo ma fita zai. Saboda haka a matsayin sa na ɗan Kano ɗan Ɗorayi, na yi iya ƙoƙari na wajen in gane da shi tun tare tare akan wannan shafin, wannan murya tasa da yake ta ƙoƙari yake ta waƙe masoya, masoya suke jazaba suke ta abubuwa. To ya kamata ya amfani da wannan murya wajen yi wa manzo Allah wasu manya manyan yabo. Wanda na yi waya da shi ya ce mun zai zo, ya ce mun zai kira ni, Za mu haɗu, za mu haɗu. Haka da muka haka na haƙura na ƙyale shi. Don wannan saƙon ya je shi kuma ya samu wani masoyansa su gaya masa dama wannan neman nake masa. Gashi sha'iran mata sun tafi wannan waƙoƙin. Yayi ta zubo wa masoya mu shi kuma su ta zuba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su za mu ta jiya su zuwa wannan shafin har Allah ya nufa shi kuma ya hango wannan shafin muna bara da shi. Shafi ne na wato na kowa da kowa lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malama muna godiya da ita wannan waƙa taki kuma kin ce akalla ƙasar ita waƙa ta farko ta kai shekara nawa ita kuma?
Ai bata daɗe ba, mu kaga yara ne.
Haka ma wancan ta faɗa mu.
Ai ina jin bata fi ma shekara ɗaya ba dai.
Shekara ɗaya da yinta.
Gaskiya.
Ko ita ta farko.
Ina tuna.
To kin ga abin da muke so sha'ira su dinga bin su dinga yin seniority. Ita wannan shekara ta biyar sata Sharifa ya kuma wannan shekara ɗaya. Da kin ga tana sama da ke da shekara 4. Ni kuma na jin ko na bata shekara biyar ne akai naka 10. To mune muku fatan alheri Allah ya karɓa. Kuma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ai ba sai ya ce wani ya daɗe ne ba. Ba sai ya ce wani kowa iya kafiya da dangwaye ba. Ko yawan baituka ba. Sai ce da wani ya bi shi da baiti ɗaya ga alƙawarin da ya akasa. Muna fatan duk mun faɗa cikin wannan da'ira. To a cikin harkokin ki na harkar majalisi da ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke akwai wato waɗanda suke ba ki gudunmawa a cikin tafiyar taki ke samun nasarori wanda zaki yi musu godiya an baki dama?
Gaskiya akwai sosai. Tun daga malamanmu ga manyan sha'iranmu da muka tadda su daman su suke da haska mu har yanzu ma.
na makaranta
Ina godiya sosai ga shugabannin Yawmur Rasul da suke daɗa jajircewa akan nuna mana lallai lallai wannan gidan dai gaskiya nan ne dai mafaka. To muna godiya sosai da Sayyida Khadija uwar ɗaki na ke ita da duk sirrin ina nan ina kwakwashewa a gurinta.
Allah ya saka da Ai gaskiya ce ta tafiya ce a cikin lamarin manzo Allah muna godiya ƙwarai da gaske gaske. To ina ganin akwai damammaki wanda za mu sake kirawowa mu zauna da barin baki dama ki dan huta kaɗan don mu ga ɗan saƙonni ba mu sani ba ko tambayar da an sa. Malam Hassan mai buka shirya ne ko kuma mu shiga cikin shirin tukuna in baka shirya ba. Annabi masana annabi da biyayya da kuma ɗan abin da wannan rubutu nasa ya ɗan canja mun kuma gashi babu suna a cikin wannan ya rubuta. Ina yi wa baƙi barka da kuma fatan alheri. Tambaya ta ga gare su yaya suke bi wajen rera kasida, ma'ana suna da ƙungiya mai tace musu kasidin nasu. Mun samu wannan sako daga Umar Sahibul Hubbin Nabi. Ina ganin barin wa Sharifa wannan tambayar. Wai in kuka yi waƙa kukan dan samu a can a ba malamai haka ko waɗansu masana su duba su tace wajen kafin a sake ta gari?
Na'am, haka ne, muna kai wa malamai.
Na'am.
Don muka kai wa malamai suka duba, sannan ma ni na fito daga ƙungiyar Burdatul Madih.
Oh, ina wasu ake sai mata cewar.
Eh, to ina bayarwa suna tace min kasiduna. Sai an duba min da an yi min gyara da na gyara sannan sai in je in buga.
To Allah ya saka da ina fatan ya saurari wannan. Ina yau baki barka da zuwa. Tambaya ta ga Sayyada Ummi, tana cikin wata da'ira ne ko ƙungiya ko kuma babu? An samu wannan tambaya daga wato shugaban da'irar Shu'ara'un Nabi wa auliya wa ahlihi ne yawwa wa Ahlul Baiti ta jihar Kano.
To ni ina cikin ƙungiyar Da'iratul Yawmur Rasul. Ina cikin wannan da'ira.
To masha Allah, ga an sa a nan ana yin ƙungiyar kenan. Ana da halaka da kungiyoyi kuma ya haɗa kai ne. Wa hatasmu bi haulillahi jami'an wala tafarqu, wannan umarni ne na manzo Allah. Fatan alheri a gare ku. Tambaya ta ga nan ita ce, suna fita majalisi wajen Kano kamar Wudil? Sako daga ya Ukima Wudil. Mutanen Wudil ne suka abu na Sharifa? Wai kukan fita majalisi? An gaishe ku haka zuwa kamar Wudil ko kuma makamantan wayannan?
Gaskiya ni dai bana zuwa. Yayi nisa.
Sai a hankali.
Eh, to kuma gaskiya lokacin da nake ma fita majalisi ƙarfe 2 ne kafin 6 na koma gida.
Koma gida. To wannan shine gaskiya, kuma zai gaita ma ai ya gaita da'irar ma gabaki ɗin ta mana. Wata kila sai ganku a ciki.
Eh, to Eh, na'am.
an je gaba ɗaya. To gare daga tuna fatan mutanen Wudil sun ji wannan ansa. Assalamu alaikum malam, barka da yau. Shin baƙuwa tana da aure? To me ransa ne da wannan? To ba mu sani ba. Nan gaba ko kuma sai nan gaba. Sako daga Zakiyu Darmanawa Rinji. Ba sani Zakiyu ko kana da auren kake kuma tambaya. To bari bawa wato kowanne su masu ya bada ansa, tunda dai haka ka kake buƙata ka ji. Dukkanin su sun shiga daga ciki.
Malama Ummi, an shiga daga ciki ne ko akwai da sauran lokaci?
To ni ban san ma me zan ce ba.
An shiga ko ba a shiga ba tukunna, ko ana kusa? To zan ba ga mana da Sharifa ki an baki abin mutu gurin mu ƙyale shi. Sai ka mu ƙyale ka ga baki ɗaya, so kace sai ka gano wani abu, mu ko ba mu buƙata ka gane. Assalamu alaikum Bashir da mai yabo, ina muku fatan alheri. Sako daga muttakan malam Dausayin yabo an yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatan alheri yake muku, yake mana baki ɗaya. Yace wannan Baba Bashir dan Dago, to ni mai 'ya'ya da yawa. Barka da ƙoƙari. Tambaya ta ga manyan baki, wane tanaji suke da shi game da majalisin da wasu a'a. To wannan tambayar ta ita ma irin kalar wasu ce, ita ma ba zan bayar ba. Alai bai gama zuwa duba, amma saƙon daga Maryam Nasarallah, mace ce ma ta ne muku fatan alheri. Akwai salam, ina Malam Bashir da Hassan mai wani muku fatan alheri, ina muku barka da zuwa, da fatan Allah ya mai da su ku gida lafiya. Tambaya ta, suna da aure? Wai me ya kawo wannan maganar ne da yawa? To wannan shi ma dai matsallake ban, shi ma bai sa sunansa ya ce gashi ba. Akwai Aminu Fillo, bari mu ji abin da Aminu Fillo yake cewa. Aminu Fillo yake cewa Allah ya kai su gida lafiya. Tambaya ta, shin waye waye yake duba musu kasidu in sun yi? To wannan kusa riga sun ba da asuta. Muna wa Aminu Fillo fatan alheri, kwana biyu ba mu ji shi ba, amma gashi ya leko cikin shirin. Akwai saƙonni da dama wanda akwai Saudat ta ma'aiki ta ne muku fatan alheri. Akwai wato malam na Annabi kenan, Balari Abba kenan, shi ma yana muku fatan alheri. Mun samu Abbas Danko Angon Bara Atu Dorayi, mana yana muku fatan alheri. Yawwa, assalamu alaikum baba na Bashir Dago da Malam Hassan, da fatan baki sun zo gida lafiya. Wannan saƙon ya fito daga ɗanku wanne a ko da yaushe ne, Tajo Dirman Zungura. Tajo, muna fatan mahaifin naku yana lafiya, a gaishe mana da shi. Akwai saƙonni kala-kala. Akwai Muhammad Dan Baiwa Gwammaja, ya ce yana muku fatan alheri ga baki ɗanku. Akwai ga sunan da yawa za a ta gada. Sako daga Ahmad Sharif Maula Sanka. Ahmad Sharif, na fatan kaga sako na maulidi na yau a dan da lalle kuwa muna sa ido mu ga shigowar kowa. Akwai dan uwa
Shi ma masa rashi, shi ma Ahmad.
Ahmad aka wani shi wani ya sai da su.
Ina da mahaifinsa ne rasu ko?
A'a.
Kan mahaifinsa ko?
Matar mahaifin shi, Allah sarki. To Allah jaddada mata rahama. Muna miƙo ta'aziyya daga wannan gidan rediyo mai albarka. Akwai sa Amina Isa Kwalli, ita ma tana muku fatan alheri.
Muna amsawa.
Yawwa, kuma akwai wato M Yazid ne mai tawassali, shi ma fatan alheri da fatan kuma gida lafiya yake muku. Akwai sako haka za su haƙura saboda yanayin lokaci ba za mu kai gaci muna lissafa su gabaki ɗaya ba. Akwai dai wato Amala Aminu kenan mai matacciya sheka, yana muku shi ma fatan alheri, sheka bus stop.
To Malam Bashir, kafin ƙarfe akwai ma'aikacin wannan gida.
Na'am.
Wato Aliyu Wali, wanda yau a gabatar da addu'ar bakwai ta rasuwa da aka yi musu nan. Wato mun gabatar a wancan sati.
Na'am.
To kuma yana neman ƙarin addu'a a ga wannan shiri. Kama kai shugaban da kake jagoranta wannan shiri. Ya ce na neman addu'a a gare ka. Domin a ƙara mika addu'a ga masoya masu sauraron wannan gida. Akan su ƙara addu'a ga wannan rasuwa da aka yi a wannan gida nasu.
To Allah ya ji ƙarai, Allah ya jaddada rahama. Mu kuma an sami muna ta yawon maulidi ne Kano, jiya ma na shigo Kano. Haka abubuwan namu suke. Saka muna jaddada ta'aziyyar mu gare shi dan uwa masoyi, kuma muna fatan Allah ya ƙara haƙuri. To a gurgurde saboda yanayin lokaci ko za mu buƙaci mu shiga ɓangaren waya, amma bari za ka ɗauko Sharifa. Sharifa, akwai wato ƙoƙari da aka yi, dukkanin sha'irai suka yi ya ƙoƙarin su wajen hassasa wani maulidi ko wani taro. Masu dokoki, akwai wani maulidi ke a gida ko wani taro yake a gida?
Na'am, ina yin maulidi duk shekara.
An yi shi ko kuma a sauran lokaci?
Ba a yi ba, yau tsora kwana 13 in na fara tun ƙarfe 2 har gari ya waye.
Ana ta yi.
Da ke ina da ɗalibai, ina koyar da Dala'ilul Khairati, su diwani, su Alburda, su Sallu, su Ishiriniya.
Na'am.
To idan muka fara ƙarfe 2 haka dai zuwa na sha'irai zuwa dare, su kuma ɗalibai za su ɗora hawayewar gari.
To
To saura kwana 13.
Sauran kwana 13, sadaka in an kusa ki sanar da mu za mu sanar miki dan aji. To ban sani ba ko mai ƙunshi ba mu zo kan magana kunshin abu da nan ba har yanzu kuna. Ke ma kikan yi wani maulidi ne ko wani shiri, Malama Ummi?
Gaskiya ina yin maulidi duk shekara. Amma ni yanzu dai da saura, ban tsayar da lokaci.
Ba tsayar lokaci ba. To ai da mun abin da faɗi. To wai me Ummi mai kunshin nan ta masoya manzon Allah ko?
Sallallahu alaihi.
Ya shi ya sunan ta ya samu.
To ta yin dai kunshin nan dai na
Amma su masoya manzon Allah ne. To ba ki talaba daga nan wajen ki je ɗakin abin da ki biya a miki talaba, miki talaba a nan wajen. To muna fatan Allah ya sanya albarka. To a gurguje za mu muna ƙoƙarin buɗe layin waya dan a gaisa da masu sauraro, kun kuma akwai tambaya za a yi wannan baki namu sai a yi musu. Wato layi dai na maza shine 08090420885 shine layin maza. 08090420885 layin maza kenan. Su ko mata za su same su akan 07053530029. Bari sake maimaitawa. 07053530029. To mata za su samu a wani. Bari mu fara da maza inda an ce su ne kan gaba. Bari mu zuwa ce kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To alaikum salam. Muna tare da wane?
Malam Bashir dan shigo tare da waɗannan baki da suka shigo nan ɗaki mai albarka, ina mana fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
To muna jin, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am. Kana da saƙo ne?
Habiban Malam Kabir ɗan dogarai da ke nan unguwar Brigade ga mafalar Tsari.
Masha Allah Halifa. To yau kasida da kawo ko tambaya ce da kai, bari mu ji.
To an ba zuwan aka zaɓa, amma da wani so nake kamar in ɗan yi wa baki cewa irin ji hankali za su yi akan ɗan uwansu musamman idan aka yi su, musamman akan yanayin shiga ke
da ya kamata su yi a wajen majalisi.
Ya kamata a ce a su na mata wani irin hankali za su yi da ƴan uwansu mata sha'irai akan haka. Wannan shi ne ta ga manyan baki, Allah mai da su gida.
To mun gode, mun anshi ita wannan. In ji Malama Sharifa, wanda shawara kuke da shi? Ban fara da ke Sharifa. Wanda shawara kuke da shi dangane da mata da suke zuwa wajen majalisai mai maulidai? Za ga an ɗau akwai wani mafi ake a tsokanin shari'a. Za ga wasu za su sa ba za a gasa shiga irin nan da wacce kuka yi ɗin nan ba, wannan duk ina ga dama ko a haramin Madina za ku shiga. Ko maka wannan shiga za ku shiga ita kuma za a ga wani kira da ku da ga sha'irai da suke wannan irin wannan.
Gaskiya dai kam za mu kira da su dai akan gaskiya in dai za a tafi gurin lamarin manzan Allah, bai kamata mutum ya ɗauki wannan ɗan mayafin ba kamar na mayanin ta koko ya yafa. Yana da kyau mutum ya kasance cikin shiga ta kamala. Saboda kaga za a faɗi annabi ba guri ne na wasa ba. Za a faɗi manzan Allah, dole ne mutum ya kasance cikin shiga ta kamala.
To Ummi, ga ki a cikin shiga ki ta kamala wanda ake zuwa ana iya zuwa da ita. Wani kira zaki ma zaki ga sha'irai nan ta mana maganar mata. To amma kuma akwai mazan su ma masu laifin ne, su ma kuma sai su zo wajen majalisin gasan burin su kira wata, su kira wata, su gaisa, ko a ce waye kawance wata soyayya ce da akan alamar manzo Allah. Me ne kira zaki musu a kiyaye wannan?
To gaskiya dai ni ko ban faɗa ba ma sun san ko.
Sun ma sun sani.
Gaskiya.
Eh to ai wai a ɗan taɓa mutum
Su kansu 'yan matan dama ya kamata in suka kira su su daina zuwa, ai su suke da laifi. Kai da ka zo gurin maulidi wani ya kira ka har ka je amsa kiran wa ka zo.
Gaskiya na manzon Allah ka zo kuma za ka koma ga wani.
Gaskiya ne.
To ga uku mace, bari mu ji wasu akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To masha Allah, wace ce kan layi?
Kuna magana da sai dawo mai rawa Cirawa.
A'a, sai dawo mai mana muke maraba. Ga ƴan uwanki sha'irai.
Da farko dai ne wa manyan baki barka da zuwa.
Suna jin ki. Na'am.
Sannan kuma Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya ƙara babanmu lafiya.
Amin. Allah saka da sai da Umara. Suna godiya ƙwarai gaske. To mun gode, a gaida mutanen Basrawa. To sai da Umara ta shigo cikin shirin, to muna mata fatan alheri ƙwarai da gaske. Bari kuma ɓangaren maza mu ji ya wani ya leko ne. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, malam da kina Allah ya saka wa da alheri.
Ina godiya, Allah saka da alheri. Na'am.
Kuma kana magana da Ibrahim Kifi ya kira kargarin fita.
To Malam Ibrahim. Kana da saƙo ne?
Gaskiya ina wannan jan hankalin da nake so zan yi magana kiran ka, amma tun da ta amsa.
Na'am.
A cikin waƙoƙinka wanne ne wanda in ta kina take jin shauƙi a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam? Ya ki kina kuɗin sai a tashi lafiya, kuma da Allah ta dan rera mana.
Ai kamar yanzu ka hau shirin dan dai sai rera din kuma mun sa. Amma bari mu je Ummi. Wata waƙa ce take wata idan kina yin ta ke kanki san shauƙi na ɗiban ki kanta.
Ai duk waƙar da aka yi wa ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama ni kowace na ina jin shauƙi.
To wannan barka da zuwa me ta kunsa ne?
Ta maulidin Annabi ce sallallahu alaihi wasallama.
To za mu buƙaci mu a cikin za mu buƙaci wato Buhari ya matso mana ita kusa, saboda bari mu ɗau waya ɗaya biyu sai a da ni ƙirjin ragowar mutanen da ba mu ɗau lambar su ba, mu ba su haƙuri da wannan insha Allah. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Na'am, to wannan shiri daman shiri ne na musamman kuma ga mata ne yan uwa ko mata cikin shigo. Kina sako ne wace ke kan layi?
Kuna magana da Walida daga Wudil.
Daga garin Wudil. Masha Allah mutanen Wudil. To Walida daga Wudil ga bakin mu har guda biyu. Kina da sako ne?
Wallahi ina muku dai barka da zuwa da fatan alkhairi, Allah ya mai da su gida lafiya.
To suna ji yawwa suna ma ansawa. To suna godiya ƙwarai da gaske gaske. Me yasa maza ne suke tambaya mata ko sai fatan alheri? Wataƙila su bara to bari mu ƙoƙarin mu ga mun gitse shi da matsaloli ɗaya ɗaya biyu sai mu dan je hanyar da mu abin nan. Bari mu ji saboda yanayin lokaci. Waye ke kalla bari mu ji ɓangaren maza. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai ne na ƙarshe a ɓangaren maza. To yi sauri, wace kan layi?
Da ta aiki ai babban sanata sauran mata suke tsare ke ƙaramar hukumar Madobi.
Masha Allah, na kauran mata, kana lafiya?
Lafiya Allah ya hidima.
Alhamdulillah, ga mu a cikin shirin Kano gari na masoya, kana da saƙo ne?
Gaskiya Ubangiji Allah ya fara mana soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amin amin.
To kira na ga masu tafsirin maulidi dan Allah ya kafi zai je wurin gaskiya ya tabbatar ya kai wa malami ya duba.
To da mun tattauna wannan ƙwarai da gaske, mune maka fata alheri. Amma ta bar muga wacce za ta ɗauki lambar ƙarshe ɓangaren waya kenan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To kin lafiya, kin samu nasarar ɗauke lambar ƙarshe ɗaukan waya. Wace ce kan layi?
Amina ce daga unguwa uku.
Eh, unguwar Sasa mai yabo kenan. Malama Amina, ga ki a cikin shirin namu. Akwai sako ne?
Eh to ni dai fatan alkhairi nake musu.
Yanzu na faɗa ce mata kawai fatan alheri suke ta yi, mu maza ne muke ta musu tambayoyi. Ba ce tambaya kenan.
Allah ya mu da wannan Allah ya
Alhamdulillah, mun to ai fatan alheri malam ai ya wuce ma a ce kawai. Fatan alheri ai babban lamari. To muna godiya ƙwarai da gaske, bari mu amfani da wata dama mu saka ita wannan waƙa ta Maulidi ta ita Ummi, wato mai fulawar masoya manzo Allah, sai mu ji mai tace a ciki zama mun da ni ƙirjin wanda ba mu ɗau wato waya su ba da wanda ba mu karanta sakonnin su ba. Malam mu dan je kasi da malam Buhari kadan mu dawo insha Allah.
Shugabana na Khadija, barka da sauka. Barka da zuwa da Amina, shugaban mu mazan Ramla, lale da zuwa da Suwaiba, ya dan Amina. Barka da zuwa da Amina, shugaban mu mazan Ramla, lale da zuwa da Suwaiba, ya dan Amina. Tabaraka ya Rabbana, bauta gare ka take banta, ka bar sani zan yi bege ga Rasula a binta, na saka yabo kai sargun sidu wanda kake banta domin madadin haihuwarsa. Barka da sauka. Barka da zuwa da Amina, shugaban mu mazan Ramla, lale da zuwa da Suwaiba, ya dan Amina. Allahumma salli ala man da'a bil bishara, tabbas da aminci a gare shi wanda sansa ya zamtilas, shugaban Musa da Isa, wasu ko suka ce Jesus, baban tawaga mijin Umaira. Barka da sauka. Barka da zuwa.
To barka da zuwa Amina. Alhamdulillah, wannan waƙa ce ta Maulidi. To muna godiya ƙwarai da gaske sai ya da Ummi, da fatan Allah ya ƙara buɗe basira da yalwatawa. To amma sai ya da Sharifa ke kuma, wato akwai wata waƙa ke da na gani zanen menene?
Zanen kudura.
Zanen kudura.
Na'am.
Ai kana ji ka san akwai magana a cikin zanen kudura, bai kamata ce ba mu taba ta ba ko ya ko da rabin minti ne ko minti guda mu taba ta mu zo mu karkare shirin. Akan me take tuko wannan zanen kudura din ita?
Akan manzon Allah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Eh.
To za mu ashinta sai mu jiyo daga wajen Malam Buhari.
To.
Ya aikin take.
Ƙaunar mu da kai ya ma'aikin Allah zanen ƙudura ne.
To a yi haƙuri masu sauraron mu, muka ce mu ba da dama muna tabbacin cewa wato zai zama cikin yin lokacin ga kuma lokacin ya riske mu. Dama shi lokacin shine abokin kaiwa da kawowar, kuma gashi yana dab da riskan mu. Ya kamata mu ƙwarin ya za mu kinta shi. Malam Hassan, akwai magana ne?
A ba wata magana.
Na san bakin ka ne. Lokacin kai sai ka zo sai a tabo ka a tashe ka. Sai ka ce zaka ce wani abu.
An tura saƙon amma ba zan faɗa ba.
To ni ba hana ka faɗa ba, dan kar kai ne zuwa a ce ni nake hanawa. In faɗa zaka faɗi.
A'a, ba faɗa zan yi ba.
To shikenan dai. Kada a manta dai in Allah ya kai mu yau da dare za mu zo na maulidin ma dan da kamar da faɗa ƙarfe 8 za mu zo na maulidin da mai shari'a mun tar Garba dan da ke jagoranta, kuma muna yin addu'a Allah ya jika mahaifinsa da masa rahama, mahaifiya Allah ya daɗa ƙara masa lafiya. Dangin mu gabaki ɗaya, gidan rafi, gidan madora, gidan gashin, gidan wani, dukkanin za mu haɗa nan wajen dan gwangwaje wannan majalisi da ƙarfe 8 na daren yau. Muna gaita sha'irai waɗanda aka saba da su da wannan ma ba saba zuwa ba, ƙofa gudu take, muna miƙo goron gayyata.
Da kuma 'yan social media ba.
Social media irin su Na gaci ba zuwa, me yasa ne?
Hassan Ambassador. Na?
Na gaci ba zuwa.
To, ai ka san abin ne.
Ko kuma yazo mun a sharo tsuntsaye, kawai ina ganin san ne mai rasa. Malama Sharifa, zo ki sallama da masu sauraro kuma ki fatan alheri saboda yanayin lokaci ya riske mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi muku fatan alkhairi kuma mun gode da irin fatan alkhairin da kuka ta yi mana da irin abubuwan da ku bamu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Assalamu alaikum.
To muna godiya ƙwarai da gaske gaske. Bari mu ɗauko ita ma mai kunshin. Na fi gane mai kunshin, Malama Ummi. Saki sarra da sallama da masu sauraro da kuma fatan Allah ya sada mu nan gaba cikin shirin wani shirin.
To masoya annabi, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da annabi dangi annaban dai.
Sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Hassan Mebo, kusan ƙoƙari za mu karkare shirin.
Gaskiya ne.
Saboda yanayin lokaci. Kuma alhamdulillah na ga shi
ma akwai yan kuma rake da suka rako su.
Yawwa.
Ba lalle ba ne mu faɗi sunayensu saboda yanayin
Ba wa Sharifa da mata faɗa su ta. Kina da rakiya? To faɗi a gurguje saboda yanayin lokaci.
Kafin mu abin nan shirin.
Ina yi wa sai da Khadija, ita ma ta zo 'yan rakiya, ina mata fatan alkhairi. Allah ya mai mu gida lafiya gaba ɗaya.
To masha Allah. To Ummi ba.
Mai fulawa ba?
To ina yi wa sai da Khadija mai yasidi, ina yi mata godiya sosai.
To.
Da sai da Zainab ta gidan shanu mai ƙunshi da kuma Hajiya Jamila.
Duk da su aka
Kangon lemu, a duk da su muka.
To muna musu godiya, muna fatan za su koma gida lafiya.
Mu muna musu fatan alheri.
To a madadin lokaci ya riske Malam Hassan, dole mu haɗa ina mai namu.
Gaskiya mu kama hanya mai.
To a madadin jagororin wannan gida daga sama har ƙasa, wato Sayyidi Malam Ahmad Gazali Yakubu da kuma sauran wato sashen addinin musulunci kenan, Hadiza Balanti, mu kuma sashen mu na shirye-shirye, Hajiya Asma'u Baby Nice, da kuma dukkanin waɗanda suke sa hannu wajen tafi da wannan gida, da Malam Buhari da ya sa da mu da ku kuma gadadas. Ni Bashir dan da gwani tsara na gabatar. Malam Hassan nake sake sallama da masu
To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ne wa Adam ba su da sallama shi ma assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni da na tsara na gabatar nake cewa mu haɗu sati mai zuwa cikin shirin Kano gari na masoya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai mu.